Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa ya riga Kwankwaso shiga harkokin siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce ya shiga harkan siyasa tun kafin tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara yin siyasa. Barau ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓan bakuncin wasu membobin jam'iyyar APC da suka kai masa ziyara a babban birnin tarayya Abuja. A cewar Sanata Barau, "Ni na riga Kwankwaso shiga siyasa. A lokacin da muke fafutuka shi yana aiki ne a ma'aikatar ruwa, don haka ba wai yau na fara ba." Ga kaɗan daga cikin bayaninsa.
Kuma zai hana experience ta sai da mu ka tasakar mun san sa, sun san mu. Kuma alhamdulillah, shi kansa shi jagoransa bai fara harka ba ne, kun fara abin shi ya fara mun riga shi fara. Na su zama haka ne ko haka ne? Yawwa. Da muka gama NCP lokacin ba yana riƙa ba yana yake? Eh? Sai da muka kafa ta, muka yi zaɓen party, muka zaɓi.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.